Zuwa ga musulmi. Ko kun fahimta, jama'a? Wato abin da ya faru asali da lokacin da Turawan mulkin mallaka suka ci ƙasashen musulunci, sai suka fara rubuce-rubuce akan musulunci, sai suka fara rubuce-rubuce akan musulunci, suna ta kawo corrections akan musulunci, suna ta kawo ruɗani. Sai suka ga malamai ne ta musu raddi. Babban raddin sai a ce, to kai kana kafiri, me zaka ce game da Qur'ani? Ba kai ma imani da shi ba. Sai suka gane, to ga point of correction, wato sun gano matsalar su. Sai suka ce bari su je su koma ƙasashensu su kafa faculties na addinin musulunci da duk abubuwan da musulmi ke karantawa, su zo su yi standardizing. Sai ka ga kafiri ne wu wu wu, sai ka ji an ce mishi professor ne na musulunci. A ina yi karatun? A wannan jami'ar. A ina yi kaza? A wannan jami'ar. A ina yi kaza? Har ya zama professor na musulunci. Amma fa bai taɓa karanta addinin musulunci a hannun wani musulmi ba, amma har ya zama professor na musulunci. To sai a ce kuma shine HOD, wani shine head of kaza, wani shine kaza. Sai kuma su sauƙaƙa samun admission. Sai ka shekara 10 kana neman jami'ar Islamiyya ta Madina ko Ummul Qura baka samu ba. Kana rubuta musu, mako mai zuwa sai a aiko maka ka samu, sai ka tafi can. Ɗan gidan Ɗahir Bauchi, ɗan shi na farko da ya mutu, Dr. Hadi, Ingila yau karatu PhD da ake cewa Dr. Hadi, karatun addinin musulunci, har PhD shi duk can yayo. Ina nan da ainihin thesis ɗin shi gaba ɗaya da ya rubuta na masters na abin nan da nan da na digirin shi na uku, PhD shi. Ba Yahude ne shine supervisor shi, amma nan kuma uban shi ya zo yana hura hanci, dan shi ya yi kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Amma an ka tafi Madina kai karatu ka da, sai ce kayo karatu hannun Yahuda, amma babban ɗan shi kuma ya je Ingila ya yi karatun addinin musulunci. Yahuda suke cewa, Yahuda suke cewa kun yi karatu wurin Yahuda, kun zo kuna kawo rudani. Amma ɗan shi kuma kaga Madina Yahudawa na can, Ingila kuma fa. Ku duba rudani. Saboda haka waɗannan irin ainihin wato matasa sai su tafi waɗannan ƙasashe sai su yi karatu. I'm sorry to say, kun ga Ahmad Lemo can yi karatu. Shi yasa ya je auro Baturiya, ya musuluntar da ita, Allah ya saka mishi da alheri. Amma da shi da ita duk rudani suke haifarwa har yau har gobe. Bashir Sambo, alkali namu na nan, shi ma can yau karatu a Ingila ne, yau karatun addinin musulunci. Ba a Misra ba ne, ba a Makka ba ne, a Ingila ne yau karatun addinin musulunci. Dr. Abdulhalim Hijab, wannan da kuke karanta na Islamic Studies mai littafan nan, shi ko sallah ma baya, dan iska. Ko sallah baya yi, ni na san shi ne in person, ba wai an balla ba, na san shi ne, ko sallah baya yi, amma shi ya rubuta muku syllabus na secondary school na addinin musulunci. Eh, haɗa gwiwa suka yi. Duk irinsu ne. Ashe kenan wajibi ne musulmi su je su karanta Arabic and Islamic Studies, su samu digirin, su samu master, su samu PhD. Wajibi ne ku je ku yi NCE, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, ku waye gari gobe ku ne manya a waɗannan wuraren. Amma saboda kun ji waɗannan ɓarnar da muke faɗi, kuma sai ku ce ba za ku je ku karanta ba, ba saƙonmu kenan ba. Saƙon muna nuna haɗarin da ke ciki ne. Me ya kai haɗarin ya faru? Ƙauracewar mutanen kirki. Me yasa haɗarin yake haɓaka? Mutanen kirki sun janye. To sai muka ce sai ka je kamar yadda yanzu a cikin gari wurin su za ku je ku yi karatu in babu malaman sunna. Su za su koya muku nahau da sarf, su za su koya muku kira'a, su za su koya muku fiqh, su za su koya muku hadisi. Sai kuma ku koma yanzu tunda kun iya karatu, duk littafin da kuka buɗe a duniya za ku karanta, sai kuma ku koma littafan su Ibn al-Qayyim, su Ibn Taymiyyah, sai kuma ku ga haske a nan. Shikenan kun gyara al'amarin kenan. Sai ku zo da al'amarin da yake shine asalin da'awa, sai kaga Allah ya raya sunna a hannunku kenan. Amma su ne can suka karantar da ku. Kamar babanka ne, sai ka tashi ya iya ɗori, ya iya kamun targaɗe, ya iya kamun haƙarƙari, ya iya kamun kafaɗa, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Amma in yayi ya ja ja ja, sai tuk ajib sanka ya ilu. Wannan sanka ya ilun sai ka cire shi, sai ka karanta Allahumma.